Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a sabuwar bidiyo kamar haka. Yau insha Allahu bidiyon mu zai bayani ne akan menene notch area, kafin nan kuma ya ake amfani da notch area a yi display ko a yi hiding nashi, ko kuma ya za ka yi display nashi ko ka yi hiding nashi a wani application daban. Kafin mu je kai tsaye ga wannan bidiyon, in yau ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, ko kuma kana ziyarta tukun ba ka danna mana alamar subscribe ba, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka mana like ɗin bidiyon mu. Mun gode, mun gode. Bari mu je kai tsaye ga bidiyon. Abu na farko da za ka yi, za ka zo ka shiga settings na wayanka ne, sai ka danna akan settings na wayanka. Zai kawo ma waje kamar haka. Bayan ya kawo waje kamar haka, sai ka duba inda aka rubuta display. Ga nawa daidai nan wajen, sai in danna kai. Kana danna akan display, zai kawo ka waje kamar haka. Sai ka yi scrolling down, sai ka duba wajen inda aka rubuta notch area, notch area display, sai ka danna kai. Ga nawa daidai nan wajen. Ina danna kai, zai kawo mun waje kamar haka. Menene notch area, kafin nan kuma ya ake amfani da shi, ko kuma ya ake wato ainihin display ko a hiding nashi kenan baki ɗaya, ko kuma ya za ka yi display nashi ko kuma ka yi hiding nashi a wani application na daban haka? Insha Allahu yanzu zan nuna mana menene notch area farko. Notch area shine wato ainihin in kyamarar mu ya kasance a tsakiya ne na waya, za ka samu wani lokaci screen namu yana display kamar haka kenan, zai display full screen. Za mu kalla wato ainihin zai nuna har da daidan wajen kyamarar tsakiyan, zai yi shaping haka. Za ku kalla kamar yadda kuke kallo haka. Yanzu ga wajen kyamarar tsakiyar nan yanzu haka gashi ya riga ya fita. Kuma ko da rubutu ne ko wani abu makamancin haka, za ka samu zai yi display har da wannan wajen kyamarar tsakiyar. Wani lokaci kuma wato ainihin kana so kai hiding notch area, in ka zo ka danna kan hide notch area kamar yadda kuke kallo na ƙasan nan, to kun ga ya kasance wajen ya zai za ku kalli wajen ya riga da ya yi baƙi haka dai. To kun ga wannan ka yi hiding wannan display wannan notch area ka, ko da a ce wani rubutu ko wani abu makamancin haka ba zai yi display a wannan wajen notch area ba. Za ka kalle shi ne a ƙasa da wannan dark place ɗin haka. Za ka kalle shi zai kasance a ƙasa da wannan baƙin wajen nan. To ya za ka yi wato ainihin ka a wani application kana son ya kasance, a wani application kuma ba ka son ya kasance, da yake wani lokaci yana ɗan tattare ma waƴansu abu ko makamancin haka, amma a wayanka haka kana so ka saita shi? To na farko, a misali yanzu bayan ka bar shi a ka yi display notch area ka kenan kamar haka, ka zo ka danna akan display notch area kenan, wannan na saman nan da kuke kallo da nake taɓawa. In za ka yi hiding nashi dama automatically nan za ka zo sai ka taɓa sau ɗaya. In za ka yi display nashi kuma haka, za ku kalli ya kasance. To ya za ka yi wato ainihin ka yi display nashi a wani application, ko kuma wato ainihin ka yi hiding nashi a wani application na daban haka wadda kana son notch area ya nuna ko kuma baka son notch area ya nuna? To bayan ka yi display nashi kamar yadda kuke kallo, yadda na yi display nashi a wannan wato screen wannan nawa, bayan na yi display nashi a phone screen nawa, to zan zo wajen a daidai nan wajen a ƙasa, kun kalli ga inda aka rubuta wato ainihin custom, sai in danna kan custom. Gashi nan a daidai nan wajen. Ina dannawa kan custom, zai kawo min waje, zai kawo min duk waƴansu application ne da suke kan wayana. Kafin nan sai in zaɓi application da nake so in yi display ko kuma application da nake so in yi hiding na wannan notch area. To yanzu bari in zo in zaɓi wani application kamar yadda kuke kallo. Yanzu a misali ga wannan application WhatsApp kenan. Bari in danna kan wannan WhatsApp ɗin. To kun kalli yanzu wannan WhatsApp ɗin yana hide notch area. To wannan hide notch area, ina shiga wannan wajen notch area ba zai taɓa nunawa ba kenan. Zai kasance wato ainihin ya riga da ya ɓuya kenan. To sai in yi back. Wato ga ɗayan WhatsApp nawa a daidai nan. Ina dannawa, kun ga shi ma yana wannan hide notch area. Duk lokacin da na shiga WhatsApp nawa, wannan notch area ba zai taɓa nunawa ba. Na riga da na yi hiding nashi, ba wani message da zai ɓoye min a wannan saman. In na yi display notch area kuma yanzu a haka, yanzu da zan koma business WhatsApp kamar yadda kuka kallo a daidai nan wajen, na yi display notch area kamar yadda kuke kallo, yadda wajen kyamarar ne ya fito da shape nashi haka gabaki ɗaya mun full screen nawa, haka zai mun a wannan business WhatsApp nawa kenan. A normal WhatsApp kuma kun ga automatically gashi nan, kun ga na riga na hiding nashi kenan ba. To haka za ka yi amfani da shi, wato ainihin ka yi display kafin nan kuma ka yi hiding nashi. To yanzu bari mu shiga mu kalli yanayin yadda abin take. Yanzu bari in koma baya, sai in zo in shiga kowane WhatsApp daga ciki. Kun ga a yanzu business WhatsApp namu yanzu na yi display, wato ainihin notch area zai nuna. To yanzu bari ku kalla, ina shiga wannan WhatsApp ɗin, notch area zai nuna. Kamar yadda kuke kallo gashi nan a daidai nan wajen, kun ga ga wajen shaping kyamara ɗin gashi nan automatically ya riga da ya nuna a kowane notch area. To bari mu koma baya kuma mu zo wajen abin da ake cewa wato ainihin normal WhatsApp namu kenan, sai mu kalli shi ya zai kasance a ciki. Kun ga shi muna shiga ma, kafin ya gama shiga ma, kun kalli wajen notch area nan gashi yadda kuna kallo dai a saman nan dai gabaki ɗaya bai yi display da shi ba ya kenan. To haka ake amfani da shi, domin wani lokaci zaka samu wani baya buƙatar wannan notch area ma baki ɗaya, wani kuma yana buƙata a wani waje, baya buƙata a wani waje. Shi yasa nace bari in kawo mana wannan bidiyon. Insha Allahu na san zai amfanar da mu sosai. Mun gode, mun gode da kasancewa da mu da haka. Ku kasance da mu a bidiyo ta gaba.